Ya rabbal alamin, ka kai wa ƙasar Iran agaji, ta dagargaza Amerika. Allah ka gama da ita, da ita da wannan Banu Isra'ila din. Allah ka karya lagonsu, Allah ka karya su, Allah ka watsa aniya ta su. Allah kuma ka taimaki musulmai kowa ina suke. Muna ji irin halin da aka samu kai kuma a duniya. Jiya na zauna har kusan 12n dare ina ta kallon bayanai da malamai suke ta yi game da wannan mahaukaci na ƙasar Amerika. Ya je ya kai hari ga fadar shugaban ƙasar Iran saboda tsananin ƙyamatarsa da musulunci da musulmai. Tare da cewa ƙasar Iran ba ma tare akan aƙida, amma wannan wani rabo ne na cikin gida, mu ya shafa. Mu muna kan Ahlus sunna, su suna kan Ahlus shi'a. Amma wajen wani wanda shi ba musulmi bane, tunda dukkaninmu muna kallon alƙibla, muna dungura goshinmu a ƙar, ya sunan mu? Dukkaninmu sunan mu musulmai. Ya rabbal alamin, ka kai wa ƙasar Iran agaji, ta dagargaza Amerika. Allah ka gama da ita, da ita da wannan Banu Isra'ila din. Allah ka karya lagonsu, Allah ka karya su, Allah ka watsa aniya ta su. Allah kuma ka taimaki musulmai kowa ina suke. Allah ka kai mana agaji, Allah ka yaye mana musibu da bala'o'i. Waɗannan fitinu Allah ka yaye mana su. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Wata magana da wani ya rubuto, an ce zuwa jiya Iran, saboda ta sami labari, tana da masaniya cewa ƙasashen Larabawa, Bahrain, Saudi Arabia, Iran, Dubai, wacece, duk sun baiwa Amerika gurbi na sansani inda Amerika ta zo ta jibge sojoji da makamai a cikinsu. Wai hikimar su wai da an tashi ana wata rigima, to Amerika sai ce maza ta bada umarni, sai a kai, sai a je a kai musu, a je a kare su. Wannan watsewa ta irin mutanenmu su musulmai. Jiya aka ce ƙasa 27 Iran ta tura ta kai mawa hari, ita kuma dukkaninsu kowace ƙasa ta san inda base ɗin Amerika yake. Na Saudi Arabia ta kansa ta fara, da Bahrain ɗin da waye, duk da baki ɗaya haka sai da ta je ta ajiya. Siriya ne, ina ne, duk ta je ta kai hari ajiya, ta dagargaje musu asarar ta kai, ba a san iya asarar da ta yi musu ba ajiya. To babbar barazanar da Malam Abdullahi Gadon Ƙai yake faɗa, Allah ya kare Malam ya saka masa da alkhairi. Yace babban barazanin shine kar wannan abin ya zama sababin yaƙin duniya na uku. Yace domin a yanzu waɗannan ƙasashe da aka je aka tattaɓa, ballantana irin ƙasa irin kamar Saudi Arabia, idan iza mana sun zo sun ce sun rufe sararin samaniyar su, to mutanenmu da suka tafi aikin hajji ko suka tafi umara a yanzu, ya za su dawo? Ba san ranar dawo su ba, ba san wata ba. Kuma ta teku ma ba a san yadda za a yi a dawo ba, in ta ruwa za a taho. Ƙasashen suka ce sun toshe, ba su yadda a biyo musu ta ƙasarsu ba, ba a yadda a bi ta sama ba, to jirgin ƙasa za su hau? Saboda haka ba hanyar da za a iya dawowa, ba a san ranar buɗe boda ba. Malam ya ce to wannan yana daga babban abin tashin hankali wanda yake fuskantar al'ummar musulmai. Kan haka Malam ya ce da mu karkare na da kanka, karkare na da bakinka, da mutanen gidanmu, ‘'ya'yayenmu, matayenmu, mu roƙi Ubangiji Maɗaukakin Sarki, Allah wannan musibar Allah ka yayyafa mata ruwa, Allah ka kaɗe ta, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Ƙasar Iraki Allah ka taimake su akan wannan abu da suka ce buri. Allah ka karya kafircin duniyan nan da kafirai. Yadda suka haɗa kai da nufin su cutar da al'ummar musulmai da musulunci, Allah ka gama da su, Allah ka watsa aniya ta su. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.